Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 46. Makarantar tasu ta haɗu sosai ba na wasa ba, abinka da private school. Shiga makarantar suka yi suka ci gaba da tafiya akan shimfiɗaɗɗen titi har zuwa girls hostel, sannan ya yi fakin a wajen. Security da ke tsaron wajen suka fito. Takardar room number da aka ba mata ne allocating daddy ɗin ya ba ma head security ɗin na mata. Ta karɓa tana dubawa sannan ta ce, "Okay, mu je ba mu je." Bayan sauran securities ɗin kuma sun taya ta kwasan kayanta. Mom da Granny da Amna da kuma ita suka bisa ciki ciki saboda maza are not allowed. Hostel ɗin ya haɗu sosai, ko ina ƙalƙal, wuta ba a ɗauke musu. Block C suka kai su, room 8, wanda kuma yake akan bene. Sannan security ta buga ƙofa tare da kuma buɗewa, wata yarinya ce zaune akan gadonta tana sanye da doguwar riga tana rubutu. Ganin kuma mutane yasa ta tashi tare da gaida su. Security ta ce, "Mun kawo miki roommate." Ta nuna Zara. Murmushi yarinyar ta yi ta ce, "Welcome." Sannan ta nuna musu ɓangaren Fatima da ke left. Ga wardrobe ɗinta na zuba kaya a ciki. Ga kicin ɗinta an ɗan ƙarami. Ɗakin na da girma, ga AC, ga bayan su a ciki. Jera mata kayanta Granny ɗin da mom ne suka shiga yi. Within one hour sun gama gyara komi nata. Sun shimfiɗa mata katifarta da zanin gadonta, sun kuma jera mata kayan abincinta da komi a kicin ɗinta, ga kuma cornflakes da madara da Milo da komi, sai kuma snacks ɗinta suka saka mata su a wardrobe. Kafin 6 sun gama komi, sannan suka ce, "To sai tafiya fa." Waje suka tafi, waje suka yi ta bi su sai da ta ga da gaske dai tafiyar za ta yi, za su yi ta fashe musu da kuka. Sai kuma suka hau bata mata dariya. Don har shi dad ma da bai da magana ma sosai sai da ya yi dariya. Ya fito da kuɗinsa 50K ya bata ya ce, "Gashi, ki riƙe wannan." Karɓa ta yi ta ce, "Daddy, Allah amfana, amma kuma dan Allah ka bar min Amna ta dinga zama a nan." Ta sake fashewa da kuka don da gaske take yi fa. Fitowa mom ɗin ta yi daga mota ta ce, "Kin ga sai kallon ki ake kina kuka akan hanya. Amna can't stay with you a hostel ɗin nan, ita ma tana zuwa fa school ɗinta. Ko kin manta? Ko da just on Friday zaki dawo, come on, zaki ganta, zaki ga mu kuma. Stop crying now. Wuce ki tafi, bye." Hannu ta ɗaga ma grandma ɗin da ke cikin motar da kuma Amna, ita ma tana kuka, sannan ta juya ta tafi ciki. Tana kuka tana kuma share ƙwallon, su kuma suka tafi cike da kuma kewanta. Ɗakin su ta buɗe a hankali ta shige ta faɗa kan gadonta tana ta kuka a hankali. Ita dai roommate ɗinta tana ta rubutu abinta. Haka ta yi kukanta har bacci ya kwashe ta aka yi magariba. Gana ana kiran sallar isha'i ne har a lokacin bata tashi ba. Tashi roommate ɗin nata ta yi ta duk tana kuma kallon ta, sai ta wuce kicin ɗinta ta ɗebi rice a plate ta dawo kamar za ta wuce kuma sai ta ƙarasa gadon nata ta kai hannunta ta ɗan bubbuga gadon a hankali. Zara ta buɗe ido. Haɗa ido suka yi da yarinya, a hankali ta ce mata, "Ki tashi ki sallah and find something to eat." Gyaɗa mata kai Zara ɗin ta yi a hankali, sannan kuma ta tashi zaune tana dafa kanta da ta ji ya soma mata ciwo. Sai kuma ta miƙe tsaye a hankali ta wuce ɗakin ta san nan ne oke ɗakin da ta san nan ne bayi. Buɗewa ta yi bayan ƙalƙal, daga ganin yarinyar na da tsafta. Alwala ta ɗauro ta fito. Ta ɗauko dardumarta da hijabinta, sannan ta juyo ta kalli yarinyar da ke cikin take cin rice ɗin tana daddanna waya. A hankali ta ce, "Don Allah ina ne gabas?" Da hannu ta nuna mata gabas ɗin, hakan yasa ta shimfiɗa ta yi magariba da isha'i ta, sannan ta yi nafila ta tashi. Juyowa ta yi sai ta ga sun haɗa ido da yarinyar. A hankali ta ce, "Na gode." A hankali ita ma yarinyar ta ce, "You are welcome." Sannan kuma ta wuce kicin ganin kuma ƙoƙarin fixing abincin da take so ta ci. Dare ya yi, ina da rice, ki ci mana. Da sauri Zara ta juyo ta kalle ta, gudun dai ba ta son yarinyar ta feel bad. Yasa a hankali ta ce, "Na gode." Ta je pot ɗin da take nuna mata ta ɗebi kaɗan ta dawo ta zauna za ta fara ci, sai kuma ta kalle ta ta ce, "Ya sunanki?" "Maryam from KD." Wani irin murmushi Zara ta saki jin sunan ƙawarta, ko ina take yanzu oho, ko ta yi aure ko ta fara school, Allah kaɗai ya sani. Fara cin abincin ta yi a hankali, da ta gama ta je ta ajiye plate ɗin. Daren ma sai da Imam ya kira ta ya tambaye ta school da waye kuma roommate ɗinta, duk ta faɗa mashi. Washe gari tana idar da sallah ta yi azkar. Ta tashi ta zo ta shiga fixing breakfast, ita kuma Maryam na bayi na wanka. Fried Irish ta yi da kuma kwai da tea a cups guda biyu, sannan ta ajiye komi a tsakar ɗakin ta cire kayan jikinta. Maryam na fitowa ita ma ta shiga Maryam ta kalli breakfast ɗin ta yi murmushi. Da ta fito ta shirya, tare suka ci abincin, sannan suka fita tare. Ashe ma ajin su ɗaya da Maryam ɗin, sai dai yarinyar na da ƙoƙari sosai, ta ga yadda kuma kan yarinyar ke ja. Da suka dawo ta sa Maryam ta koya mata all abubuwan da bata iya ba, shikenan kuma daga nan suka fara shiri. Maryam ɗin ita ma bata da surutu kamar ita, bata da ƙawaye, ko da yaushe tana ɗaki tana karatu ko tana wasa da waya, ita ma babu abin da bata da shi. Sosai suka shirya da Maryam ɗin. Ita ma Maryam ganin Zara na da natsuwa, bata da shiga ƙawaye, ga son karatu, yasa ta ji tana son yarinyar. A ajin har kiransu da 'yan girman kai ake yi saboda yanda babu ruwansu, ba sa harka da kowa. Yau Friday, tun safe Zara ta tashi take murna, ta kosa su dawo daga class ta tafi weekend, ita ma haka Maryam ɗin, saboda za a ɗauke ta. Tun kafin ta tafi class ta danna ma Granny kira tana shagwaba, ta ce mata 12 za su fito daga lecture, by 1 a zo a ɗauke ta, ba har sai wai 4 ba. Granny na mata dariya ta ce, "An yi kewan mu sana, an yi kewan mu kenan." Ta katse wayan kamun ta katse wayan. A daidai tana kuma ɗaki ne zaune. Ta shirya cikin wata blue black atamfa gown da ya mata kyau sosai, ta yi ɗauri. Ga ɗan makaranta ta ƙatu, okay, ga jikan makarantar ta katuwa a gefe da ta cika da book saboda ta karatu. Wayanta ya ƙara, tana duba haka daga ta ga direba. Haka ya sa da ta da sauri ta tashi tana sukutar gyalenta. Maryam ta ce, "Har ya zo?" Gyaɗa mata kai ta yi tana murmushi. Maryam ta tashi, jakanta ta taya ta ɗauka. Ta ce ta yafa gyalenta, "To mu je na raka ki." Yafa gyalen ta, Maryam na kallon ta, babu komi a fuskarta sai kwalli da man baki da ya ƙara haska pink lips ɗinta. Ta ce, "Wai ke me ya sanya ba kya kwalliya da sauri da ba kya kwalliya?" Da sauri Zara ɗin ta ce, "Ni kam ni ban iya ba ma." Maryam ta buɗe ƙofar suka kuma fice, ta ce, "Kina dawowa zan fara koya miki wallahi." Har gaban motar gidan su Maryam ɗin ta kai ta, tare kuma suka gaida direban, sannan suka kuma ƙara runguma juna. Maryam ta ce, "We will chat on WhatsApp. Ai na nuna miki yadda ake yi ko?" Da sauri ta gyaɗa mata kai. Maryam ta kulle musu ƙofar tare da kuma ɗaga mata hannu suka tafi, sai murna take. Horn aka yi, direba ya fakin, kafin kuma ya ma ƙarasa fakin ɗin Amna ta fito da gudunta. Ita ma da gudu ta fito, ta bar jakarta a cikin motar. Ta taho da gudu, Amna na "Oyoyo, oyoyo, Anti Zara." Ba ta yi wata wata ba ta wani ka ɗauki Amna ɗin ta rungume ta, ta ce, "Amna, wallahi duk ke na fi kewa a school, kin yi kyau." Ita ma Amna ɗin dubar fuskar ta ta ce, "Kin yi kyau wallahi sosai, Anti Zara. Kuma kayan nan masu miki kyau. Ina Mom da Granny?" Amna ta ce duk suna ɗakin Mom. Da sauri ta mota ta ɗauki jakarta ta goya, sannan kuma ta kama hannun Amna ɗin suka yi flat ɗin Mom har da ɗan gudun su. Buɗe ƙofa ta, Granny ɗin kaɗai ta gani kan kujera, ta ɗaga fuskanta tana kallonta. Jakan bayanta ta wani cire da gyale da kuma ɗan kwalin duka dai ta yar a ƙasa, ta yi wani irin daka tsalle ta faɗa jikin Granny ɗin ta ƙanƙame tana murna sosai sosai. Ta ce, "Wallahi Granny ne ke wanki kamar zan yi hauka fa a school." Ihu Granny ɗin ta yi tana kuma tana, "Jama'a ku taimake ni, dan kafan da nake manage Zara za ta ƙarasa shi cire shi, za ta ƙarasa cire shi." Bata san yanzu ta ƙara ƙiba ba. Ƙyalƙyalewa da dariya ta yi tana ƙara gyara kwanciya jikin Granny ɗin. Amna ta ce, "Ni ma Anti Zara, matsa min." Mom da ke saukowa daga set ɗin ta ce, "'Yan makaranta shine za ki karya mana hajiya kafa?" Wani irin tashi ne ta yi daga jikin Granny ɗin. Ta kalli set ɗin, ganin Mom da ta ci gayin Juma'a na saukowa ya sa ta tashi da gudunta. Gashin kanta na lilo sun zubo a bayanta, ta wajen Mom ɗin ta rungume ta tana murna. Mom ta ce, "Musamman ne miki awara yau." Suka yi magana suna saukowa. Zara ta ce, "Thank you, Mommy. Zan ci sosai." Ta gefen ido Mom ɗin ta hango yadda Dr. Imam da ke dining yana cin abinci ke kallonta. Haka yasa ta ce, "Kin gaisa da yayanki kuwa?" Granny da ke jin su ta ce ina ma ta gan shi. Tana nan tana ta cinya ta take yi. Gashi yanzu na ma kasa ma motsi da kafa. Da sauri ta shiga bin ɗakin da kallo, trying to gane wai wani yayan ne suke nufi. Karab idanunta suka fada akan na Dr. Imam da ke zaune akan dining. Wani irin mugun faɗuwa gaban ta yi. Da sauri ta sauke kanta ƙasa, feeling damned restless. Ba ma ta san me za ta yi ba.
Sai kawai ta shiga wasa da yatsunta kamar ba ita ba, ba ita bane ba ke murna yanzun nan. Ganin haka ya sa mom ɗin ta ce, "Wuce ki je ki gaida shi." Gyaɗa ma mom ɗin kai ta yi, sannan kuma ta wuce falo. Tsugunnawa ta ta ɗauki gyalenta ta yafa a kai, sannan kuma a hankali ta wuce dining ɗin. Don dukawa ta yi ta ce, "Ina yini, ya Imam?" Mom dai ta wuce kicin abinta, sai ga ta kuma ta fito wani da wani kula a hannunta na awara. Ta kalli Zara, ta ja kujera da ke facing na Imam ɗin, ta ce, "Oya, zauna ki ci abinci." Zama ta yi a hankali, mom ɗin ta ɗauki plate ta zuba mata awaran. Ta saka mata spoon, sannan kuma ta wuce falo abinta wajen Granny. Kasa taɓa abincin ta saboda yanda dai ke gabanta. Hakan ya sa kamar daga sama ta ji ya ce, "Eat." Gyaɗa mai kai dai ta yi, ta ɗauki spoon ɗin ta fara ci. "Ya school?" Ya yi magana yana shan juice ɗin glass cup ɗin yana kuma kallon ta. A hankali ta ce, "Lafiya lau." Ajiye cup ɗin ya ɗauki tissue yana goge bakinsa ya ce, "Any problem with the school?" Girgiza mai kai da ta yi a hankali ta ce, "Babu." Bai sake ce mata komai ba. Ganin she is not comfortable ya ce ya sa ya ce, "I will see you later." Bata ƙara ganin shi ba sai da daddare. Tana zaune a falo kuma ya shigo, zama yayi kan kujera. A hankali ta ce, "Ina yini?" Gyaɗa mata kai kawai yayi. Ya ce, "I will be traveling tomorrow da sassafe to India. Zan je course ɗin Anazel." To, sai dai ku yi haƙuri. Shekara ɗaya ne zan yi na dawo. I want you to concentrate at school. Nan ya ci gaba kuma da mata faɗa sosai, yana ba ta shawarwari kamar yadda zai ma ƙanwarsa. Bayan shekara ɗaya, gidan Oba of Lagos, da sauri guard suka shigo palace ɗin. Ana tsakiyar faɗan fadanci, head guard cikin kuma Yarbanci ya ce, "Sarki na, ba a ga Tobi ba fa." Da wani irin sauri sarki ya tashi tun a tun Otun biye da shi suka fito. Sarki ya ce, "Kun duba ko ina? Kun duba dogin kuwa?" Da sauri ya ce, "Ai tun da kasa aka canja kwaɗon wajen ya daina zuwa, so ba ma mu duba ba, mun daina ma mun daina bayanan." Okay, sai kun yi haƙuri, Hausan wani iri wallahi. Dan tsaki Dad ɗin ya ja ya shiga cikin gidan. Mom ya gani na kuka sosai, idanun su Dami ya yi jajir. Bai bi ta kansu ba, hakan ya sa mom ta tashi da saurinta tana, "Na shiga uku, na lalace ne." Kafilat, Kafilat! Yaran suna lallashinta duk suna kuma bata baki suka duk suka bata, suna bata baki. Ganin door ɗin mata a buɗe, ga kuma sabon haɗaɗɗen key da ya saka an karya anyar, ya sanya ba su yi wata wata ba duk suka yi ciki. Ga ne. Wajen yana da ƙwari saboda yau sati 2 kenan da saka sabon key, saboda yadda Tobi ya maida wajen gidan shi. Gaban ɗakin da aka kuma kulle Fatima duk suka yi, sai kuma suka tsaya cak. Tobi ne kwance a ƙasan wajen, idanun shi kuma sun yi ja sosai, ya ƙara baƙi, ya yi muni. Gemun shi ya yi tsayi sosai, sannan gashi a hargitse kamar wani mahaukaci. Haka gashin kanshi ya hargitse tun last kitson da ya yi lokacin tun Fatima na gidan shi ne a kan shi. Gashin ya daddankare, ya yi guda-guda. Ba ka ganin tsagan gashin gabaki ɗaya ma ya koma wani kala. Kayan da ke jikin shi su ne wanda ke jikin shi ranar da Fatima ta mutu. Ko an cire mai an saka masa wasu, sai ya yaga su ya ɗauko su ya saka. Hannun shi gabaki ɗaya a ƙasan simintin ɗakin yana shafawa kamar yana gogewa. Bakin shi na motsi a hankali yana, "Stop crying, Zara. Stop crying. I'm here, I'm here, okay? I got him well, Jewel." Dukkansu babu wanda ya iya motsi, cikin maman kam ta kasa ma komi sai kuka. A hankali Dami ta ƙaraso ta buɗe ƙofa a hankali, idanunta sun yi jajir. Kusa da Tobi ɗin ta zauna a hankali, ta ɗora hannunta a bayan shi. A hankali tare da share idanunta don hawaye na neman zubo mata ma. Zama jiki ta yi ta kuma ita ma ta shigo. Zama jiki ta yi ta yi ita ma ta shigo. Ta shigo ta samu waje wajen Dami ɗin, ita ma ta zauna a hankali. Ta kasa ma riƙe kukanta, kawai sai ta sake shi. Haka ita ma Kande shigowa ta shigo ta sami waje ta zauna. A hankali Dami ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalli mahaifinta da Otun. Don dama Allah ya hore mata isasshen rashin kunya, ta ce, "Dad, I will tell you this today. Look here, Dad, I don't give a fuck about the tradition, culture or this palace. I don't give a fuck, Dad, about that old beggar da ka ajiye a palace mai suna wai Olowu da ke gaya maka what to do.
All I know and all I care about is my brother. We can't watch our brother living like this. Wallahi Dad, ka gaya ma kowa yarinyar nan fa ta mutu, ba za mu yarda ba. Ko ka je ka nemo yarinyar nan, ko ka ba mu ƙanina abin da yake so, ko dukkan mu are going to live here together with him. Ko me zai same mu ma ya same mu a tare. Idan kuma you care about culture da traditional sama da mu yaranka da ka haifa, za ka iya nuna mana. Ta yi magana ne babu alamun tsoro akan fuskarta. Mom ce ta fashe da kuka ta ce, "Honey, I always thought kama fi ni son Tobi. But ban san cewa ba al'ada kake so ba Tobi ba. Ka kwammace ka dinga kallon ɗanka a haka da kuma ana mana dariya kan ɗanmu fa ya auri Bahaushiya. The destiny has changed already and this is it. Ɗanka ya so wacce bai kamata ya so ba. And I don't care, all I care about shine na ga ɗana, my only son, ya fita daga wannan trauma ɗin, ya dawo kamar kowane yaro, ya dawo hayyacin shi. Wallahi in har baka sauko kan bakanka ba, ni ma I will be here da yarana. I will not eat, not drink until ka nemo min yarinyar nan. Mun je mun nemo ma ɗanmu aurenta. Let the whole world loud. Kowa ma ya mamu dariya. I care about my son. Na gaya maka haka." Ta wuce ta shiga ciki cike da kuma zuciya. Wani kallo daɗin ya musu da ke cike da tashin hankali, sannan ya kalli Tobi da bai ma san me ake yi ba har a lokacin, yana dai ta sambatin shi, sannan ya wuce fuhu ya fita otun da guard suka bi shi a baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu saurara a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya soke